Abin da yasa na sa aka turo ku, hakimi ya ba da takarda an kawo mu. Hukuma tana son za ta ɗau mutane aikin ɗan sanda. Kuma an ba mu dama cewar a garin nan namu, karkaran nan tamu kaf, kun ga dai yawan matasan da muke da su ba aiki.
Bila adadin.
To amma sun ba mu damar mutum uku za mu ɗauka.
Alhamdulillah. A'a.
Da ta aka yi mutum biyu za a ɗauka.
Guda da bamu da ɗan sandan ba.
Na shiga na fita, na shiga na fita, na samu dama aka ƙara mana. Saboda haka yanzu za a ɗau mutum uku aikin ɗan sanda. Iyaye, kar mutum ya ga cewar ba a ɗau nasa ba ko nasa bai samu shiga ba, ana nan ana ta shirye-shirye. In Allah ya an gama wannan za a sake samun ƙari.
Ba komai.
Shi za na ce to kafin da kai Nasibi, da kai Jibo, da kai Labaran, ku muka yarda cewa za a ɗauka za a kai ku wannan aiki. Ga hankaka sauran mazan jiya. Babu abin da bai sani ba akan wannan harka.
Sai da ranka daɗe.
Saboda haka zai muku bayani.
Kai, ina son ku kasa kunne ku ji da kyau. Kowa ya buɗe kunnen sai ji da kunnen basira. Aikin ɗan sanda ba na rago ba ne. Duk mutumin da ya san zai gudu in aka ɗauke shi aikin ɗan sanda to kare tafi. Dan in ka tafi ma sai na nuna ka kuma sai aka kama ka.
Ƙwarai da gaske.
Ba za ka je ka fara sanin sai da baka gudu. Idan ana aikin ɗan sanda ana ɗaukar mai gaskiya da riƙon amana, mai jajirtacce, mai biyayya, wanda baya ɗauke ɗauke. Saboda haka yanzu ko da ku aka ɗauke ku za aka ba da sunayen ku, ai kun yi sa'a.
Yawwa, yawwa.
Amma da za a ɗauki aikin ɗan sanda lokacin ana gudu. Lokacin Turawa. In za a ɗauke ka aikin ɗan sanda sai an duba ƙosashe a ce ya banka maka mari. Kawu in ka tangada ba kai.
Ye?
Ibra. Amma kaga nan gurin wani garjejen ƙato idan garin tumamin mari kawu kwal tara matar da kallon sanan haka ne haka nace kai ni ne. Na kallon Dan fatar wannan yau da mutum.
Namijin duniya.
Saboda haka kowa daga cikin ku kar ki kuskura a ɗauke shi aikin ɗan sanda ya gudu. Wani tsari ba shi da kyau.
Kuna ji dai ko? Ina gaya musu kuma irin bataliyar da ka shiga da irin yaƙe-yaƙen da kuka yi dan kar mutum ya je ya gudu. Ba za mu yarda da wannan
Da ni ainihin soja ne ni.
Wannan ma shi ne gaskiyar lamarin.
Ka gane ko? Soja ne ni. In za ka shiga soja sai ka shiga ruwa. Ka yi awoyi tukuna kafin ka.
Ye?
Eh mana.
Ye?
Ai ne ka san jika mai kilago haka za koma. Ka daɗe a ruwa kana numfashi in ka zo kai ka ba da bulbul a ce ya ja iska. A dashi baya.
Ka faɗi.
Ka ba da banza. Saboda haka dole ne abu sai jarumi sai mai ƙarfi. Da lokacin da muke fara mu da karo muke da mutanen ɓoye. Eh mana.
A aiki.
Eh a aikin. Ka harba sai su ƙwace sai albarushin.
Ye?
Eh mana.
Ka harba alburushin.
In ka ba da dawo sai ka ji kawu ya da bayan ka.
Sun karɓe.
Eh mana karɓa. Yadda ka san goro haka muke tauna albarushi.
Iya?
Eh mana. Idan nan maza ya ɓaci haka yake. Idan kana aikin force, aikin ɗamara, sai ka zama mai gaskiya da riƙon amana.
Wannan haka.
Sai ka zama mai ƙarfin gaske, sai ka zama mai haƙuri, sai ka zama mai biye ga manya. Wallahi idan mutum ya kuskure ya shiga aikin nan sanda ya zama fitsararre, billahi lazi. Mala ya'u.
Ni ne, makaryaci ni ne.
Hoto tartar murya ku jiyo ta da kyan nagarci, kuma ɗan auta ya ƙware a fannin barkwanci.